Annabi Yusufa, in ba Allah ne igiya mana nan gumba sai a ji ƙarya ne ma. To Allah ne kuma ya faɗi wannan wajen. A ƙarshe kowace kuwa hankalinta ta manta ma ta yanke. To wallahi auren da ya mutu, auren rakin da suka mutu akan wannan suna da yawa. Aka gama walima, ta ce to ya ku jama'a, wannan fa shi ne wanda kuka zarge ni a kansa na ya riƙe shi shekara 40 ban taɓa wani abu da shi ba, amma ku ga sha'awa ɗaya tak kun yanyanke hannunku, kun ɗimoce, kun rikice. Sai a ga mace can ta faɗi, wata ta suma, wata ta suma, nan ga su nan, wai su kallon sa kawai ma sun ji daɗi da sun faɗi. Kaga ashe ita jaruma ce. To walima ta tashi, ko ce ta tafi gida, tana zaune da mijinta, sai ta ce Yusuf, sai ce ke nan ba Yusuf, Yusuf yana can gidan Kuduferu. To ai ta nan ne auren ya rinka mutuwa. In ka ga abin da ya rinka faruwa, har sai da ta kai wasu mazajen sun haɗo kai sun zo gun Kuduferu sun ce yana da kyau a fitar da Yusuf. Ya ce a'a, Yusuf ya zama ɗana. Ƙarshe Kuduferu ya shiga ya riƙe hannun Yusuf, ice me kake ganin ya kamata dangane da sana'a in baka? Sai ce ni da za ma ka bani taskar abinci in riƙe ma, ni amintacce ne akan in kiyaye ta, wato ba zan ci amana ba. Ƙarshe sai ya ɗauki wannan matsayin nasa sai ya bi Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam. Shikenan Annabi Yusuf ya zama shine a matsayin azizul Misra, ba wancan sarkin Rayyanu ibn Walid ba. Zama duk abincin da zai shiga ko fita, mai ba da shi Annabi Yusuf ne. To dama ya musu fassarar mafarki, shekarar da aka bashi taskan nan, wannan shekarar da aka yi shukan ne, abincin ya rufe ne ya fito, aka tara da motsi, ana leƙa sai ta ga kuyanga ta cike ya. Shekara mai zuwa yunwa ta sai ku ta yi su ba zama ko ina da ko ina, yunwa sai ta faɗa Kan'ana, garin Annabi Yaquba alayhi salatu wassalam. To a shiga ko nan ne kan gwiwa, dama na san akwai ɗan tsawo ne, ba lallai sai an kai shi duka ba. In an ce za a kai shi duka, shehi, ai saboda ƙarfe nawa ta yi a ko kaɗan a ƙara ko? To a ƙarshe in zai shiga ban Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam.
Goma ga Annabi sallallahu alaihi
Rayyan ibn Walid ya tara mutane na Masar, aka fito da Annabi Yusufa, aka ɗauki taska 3,000 aka bashi, wato mukullayen abinci na waje-waje. Ya zama Annabi Yusufa duk inda za a je a nemi abinci taska tana hannunsa. To shi kuma ya ɗebi mutane da wane da wane da wane, ku riƙe gu kaza, da wane da wane da wane, ya zama shi ya zama sarki a Masar. To yunwa ta auku, Annabi Yaqubu alaihi salatu wasalam shi kuma ya shiga ɗaki da kan hanya izo, duk wanda zai tafiya sai ce kai ku zo, idan kun je inda za ku, ku binciko min ɗana Yusufa, Yusufa ya ɓata ban gan shi ba. ‘Ya'yansa su ce kai dai kana cikin wannan halin naka da ɗaɗɗe, ka je ka mutu, shi kuma ya riga ya mutu. Sai ce na san abin da ba ku sani ba abun Ubangiji na. Shi Annabi Yaquba kenan. To a ƙarshe sai Allah ya turo masa ya Yaquba. Jibril ya ce Allah ya ce kar ka kuma kai ƙara tasa a gun wani daga cikin mutane, in ka sake yi zai share ka daga diwanin annabawa. To daga nan Annabi Yaquba sai kame harshensa, ice dama ina kai kukan, ina kai bincike na ne da bakin ciki na zuwa Ubangiji na. Sai ya shiga ɗaki kawai, sai ya shiga halwa. Halwa da ike yi ita ce la ilaha illallah, ita ce halwa ta annaba kenan. Ila zauce ta ike ta yi, amma hawayensa baya tsayawa, sai da idonsa ta fari fat, har ta kai ma an yi ganka ka san ba makancewa ya irin makancewa ido ya rufe haka ba, a'a idan gashi haka, amma in yi ganka ba zai ce wannan wane ba ne, ya makance a tsaye kenan. Sai kai magana ya ce waye ni ne wane, to sai a zo gabansa a ɗauki abu bai san an ɗauka ba. Kaga ganin ya zube saboda hawayen ya ƙarar da idonsa. To da yunwa ta faru, ‘ya'yansa suka zo suka ce to kaga ga yunwa ta faru, kuma dabbobin nan gashi ba a yi ruwa ba, ko ina ya bushe, ya kake ganin za a yi? Ce to abin da kuka ya kamata shi za ku je ku yi.
Da baƙin cikin ma Yusufa, ni abin da za ku yi in ji daɗi, ku yi min magana Yusuf. Su kuma duk sanda suka yi sun ce ai Yusuf ba za a gan shi ba, ya mutu. In kuma kai wasa ka mutu da baƙin cikin Yusufa, sai su fita, saboda wannan abun yana ransu. Su kuma a tunaninsu sun san lalle Yusuf yana nan bai mutu ba, domin me? Sun san sun sai da sun karɓi kuɗin an tafi da shi, amma ba sa zaton yayi Masar. To nan fatake za su yi tafiya da Lawi da Shamunu da Yahuza da Sa'adanu da Subhanu, sai suka ce suna buƙatar za su fita su tafi wajen Masar. An ce Masar suna da dukiyar abinci, su je su siyo. Suka tafi da kayansu ga baki ɗaya, suka je. Sarkin Annabi Yusufa ne yana zaune akan kujerarsa, sai ji an ce ai akwai baƙi da suka zo daga yamma, amma sun zo siyan abinci. Sai hawa duniya, sai ya leƙa, sai ga duk ga 'yan uwansa nan. Sai ya tabbatar da mafarkinsa da Allah ya kaddara ya yi, to magana Allah ta to lalle zai zama sarkin nasu, su da ba sa so kenan. Sai sa rawani irfe idansa iyana, ya fito ce kai, daga ina kuke? Suka ce daga garin Kan'ana. Menene? Wallahi babanmu tsoho ne, ga shi yunwa ta kama, waye waye, duk suka gaya mar. Sai ce ku je a muku awo. Suka je aka yi awon, ya ɗauki dukiyarsu, ice dukiyarsa a zuba masa a cikin kayan su, kar a karɓa, kuma a cika musu kayan tab. Aka zuba musu dukiyarsu, aka cika musu kayan su, ice to ku kenan? Suka ce a muna da yawa ai, mu wajen 10 ne. Ku 10 ne kawai? Eh, akwai wani kanan mu ya yi sata ya mutu, ya fada rijiya, ya yi kaza ya yi kaza, ba su san shi suke bai labari ba. Sai ce to idan kun je ku tawo da yan uwanku gaba ɗaya, ba kwa ganin na cika muku awo ne muku adalci? Suka ce eh. Ce to idan ba ku zo da yan uwanku gaba ɗaya ba, in kun zo nan ba zan muku awo ba. Kun ji? Suka ce ku tafi, ku tafi. Suka ɗebi kaya suka tafi, suka ba ayari. Ana zuwa gun Annabi Yaquba ka yi makaya. Yahuza shine babban ɗansa da Lawi suka shiga gunsa, suka ce to mun je mun samu wani sarki mai adalci mai kirki, kaji kaji kaji, ya dawo da kayanmu ma cikin wannan abu, ko mu ba ma nufin ya dawo mana da kayanmu, amma ba mu sani ba ko ba a sani ba, muna so mu koma, amma ya ce idan ba mu tafi gaba ɗaya ba zai mana awo ba. Sai ɗauki a zuciyar Annabi Yaquba, anya ba Yusuf ba ne kuwa, shi a kansa kenan. Sai ce to me kuke so a yi? Suka ce Bunyaminu muke so ka ba mu mu tafi da shi. Sai ce ba zan ba ku shi ba sai kun zo gaba ɗaya kun yi min alkawarin cewar yadda kuka karɓe shi za ku damun da shi. Suka haɗu gaba ɗaya ko suka zo gabansa suna kuka, suka ce mun yi alkawari yadda muka tafi da shi za mu dawo da shi. Ice to yadda ne muku akan Yusufa haka zan yi a kansa, kuma ni dai ku binciko min Yusufa a irin tafiye-tafiyen da kuke yi. Yanzu ya ɗauki Bunyamin ya ba su. Aka je da Bunyamin, ya ce ku tsaya, ku tsaya, in kun je kar ku shiga ta ƙofa guda ɗaya, kar su tanka ku, ku bi ta ƙofa daban-daban. Aka ce wannan wata buƙata ce da take zuciyar Annabi Yaquba yake so Allah ya biya masa. To a ƙarshe ne da suka je za su yi ga sai suka rarraba, wasu suka bi can, wasu suka bi nan, ƙarshe dai suka taru gaban sarkin. Annabi Yusufa isa wannan rawanin haka ya rufe fuskarsa, sai ce to a haɗa su abinci mutum biyu, a ba su abinci, na ga duk kun gaji. Aka ba su biyu biyu biyu, wanda ya saura yaronsu shine Bunyamin ƙaninsu. Sai ce kai ina ɗan uwan cinka? Ice ni ɗan uwana kura ta cinye shi a daji. Sai ce haka ne. Sai ce shiga can ɗakin ka zauna. Sai shiga can ɗakin. Dama su biyu ne 'ya'yan Rahila, da Yusufa da Bunyamin ɗin. Yana shiga sai ya kewaya, sai ya cire rawaninsa shi Annabi Yusufa. Sai shiga sai ce yaka ito, sai ce kallace ni, i kallace shi, ice to ni ne Yusufu. Rabansa da gida ne tun yana ɗan shekara 14 ya bar gida, yau ga shekararsa 40 da wani abu. Ice to ni ne ɗan uwanka Yusuf, Allah ya mun baiwa Mafarkin da ba su so ya fassaru ba ya fassaru, gashi na zama sarki, amma kar ka faɗa kowa, zan riƙe ka a gona. Ta inda zan riƙe kan an yi awo shari'ar babanmu Yaƙuba, idan aka kama ɓarawo, to da ɓarawon da kayan sun zama na mai kayan. Shine shari'a zamanin Annabi Yaquba kenan. Ice to abin da zan yi, zan ɗauki abin awo na in cusa a cikin kayanka. Idan kuka tafi za a ce kayan sarki ya bata, a dawo abin awonsa. Za a bincika, da an ga abin awo na a jakarka sai in riƙe ka. Zan tambaye su me shari'ar babanku, in sun faɗa sai in ce to ita zan yi, sai in riƙe ka shikenan, har sai uwa da uba da su sun zo nan wajen nawa. Sai ce to shikenan. Aka fita ko aka yi awo, kowa aka yi masa, aka ɗauki ce da waziransa ga abin da za suka ce to suka ɗauki abin awon suka tona kayan Bunyamin suka tusa suka rufe, kowa ya kan raƙumi za an tafi. Aka ce kai ayari ku zo, kayan sarki ya bata, ashe ku barayi ne. Kowa ya kalli junansu, duk annabawa ne wa'annan. Suka ce kai ka ɗauka, a mu ba barayi ba ne, mu da muka zo sarkin nan mai adalci ya taimaka mana, ya kaza ya kaza, to kayan sarki ne ya bata abin awansa, ku kawo a duba. Ga na Bunyamin za a duba, sai suka ce wannan ai yaro ne ba zai ɗauka ba, kai koma can ku zo ku. Aka caje nasu dan a kauda hankalinsu ga barin ko shiryawa aka yi. Sai da aka gama duk ba a gani a nasu ba. Sai ce to, sai waje suka ce to ku tafi, ko kuma kai ma zo a duba, ba shi na ba. Ana tonawa sai ga abun awon sarki a cikin kayan Bunyamin. Sai suka ce to kai ne ba sarki ya fito. Sarki ya leko ta sumiya ya fito ya tsaya da alkyabbarsa, ga rawaninsa, ba su gane shi ba. Ice kai, garin yaya aka samu abun awo a cikin kayansa? Ce to in yi sata ba mamaki, yana da dan uwa, dan uwansa ma barawo ne. To kaga sun maimaita. Annabi Yusuf ya ce to Allah dai shine mafi sani akan abin da kuke sifata akan dan uwan nasa. Haka Allah ya ba mu labari alqur'ani. Saboda haka dan uwansa shi ma dama haka yayi kaza, suke ta dai faɗa, duk suka gama ce to abin da za a yi, daga wani gari kuke? Ai mun gaya ma mu yan Kan'ana ne. Waye mahaifinku? Ai babanmu annabi ne, sunansa Yaquba. Yace haka ne. Yana shari'a ne? Eh, me shari'arsa in ya kama barawo? Ya to shari'arsa dai da kayan da barawon na mai kayan ne. Yace shikenan, sai ku bar mun shi ku tafi, na riƙe shi da kayan shikenan. Suka ce ai ya kai mai mulki, mun ganka mai adalci, babanmu tsoho ne, babba ne, mun yi alkawarin za mu mai da shi, amma a cikin mu ka kama duk wanda kake so a nan. Sai ce haba, Allah ya tsare ni, wanda bai satan min kaya ban kama shi, ko shari'a haka take an gaya muku, shi zan karɓa. Yahuza ya ce zo Lawi, zo su Adanu, zo su Bahanu, ni kumburin nan mu tarwatsa garin. Ka san in ɗaya kumbura sai ya ɗau dala shi kaɗai a cikin waɗannan 'ya'yan na Annabi Yaquba. Kawai suka koma gu ɗaya, suka ce su kumbura, suka yi abin da suke, suka yi ƙawanya, suka rinka kumbura. Aka zo aka ce da sarkin, a waɗannan mutanen fa sun zama wasu irin mutane kamar ba mutane ba. Sai ce ku je ku taɓa hammatarsu. Da sun taɓa hammata sai ka sace sun yi, sai ka koma inda kake. To shi ne tsarin su. Ashe makarin abun a taɓa hammata kuma ana taɓa sai ka sace. Sai suka ga in sun yi sai a taɓa sai su koma inda suke. Suka ce a'a, ya aka yi aka gano wannan abu? Suka zo gun Bunyamin, kai da za mu ƙwace ka mu tafi da kai, wato kai ka gaya musu? Ice ni ban gaya musu komai ba, ga ni a buɗe kuna kallo na. Suke ta mamaki. Ƙarshe Yahuza ya ce to gaskiya ni ba zan bar garin nan ba, ku ku tashi ku tafi ku gaya masa, domin na ce lalle lalle za mu dawo da shi. Yanzu mu je masa babu yaron nan, kun san abun fa da ya faru akan dan uwansa. Mun je mun siwantar da shi, mun siya da shi, yana can ta dawo ma an hallakar da shi. Kuma yanzu mun ɗauko ƙanansa shi ma mu je, gaskiya ni ba zan iya koma gida ba. Yahuza sai zaman sa nan, su kuma suka ɗauko kaya suka to. Da suka taho a ƙarshe suna zuwa suka gaya Yakuba suna kuka, ice menene? Ai Bunyamin ne isata, shi ne aka riƙe shi ya kai kaza. Aka ice kun ga abin da ne akan Yusuf, haƙurin nan shi zan yi akan Bunyaminu, amma lalle lalle ku koma ku je ku to min da ‘'ya'yana guda biyu, ku koma.
Lawi ce ni ba in koma, ya ɗauki raƙumi ya taho. Shamun ya biyo shi, Yaskaru ya taho. To bayan sun zo sun haɗu suka sami Yahuza, ai baba kukansa ya dawo, abin ba a cewa komai. Suka ce mu je mu roƙi sarkin nan. Yahuza da wa'annan yan uwa suka je suka ce suna son ganin sarki. Aka gaya masa, sarki fito izo kusa da su haka, abin da bai taɓa musu ba yayi, baya sakowa isa ko gasu gashi, ya gaisa da su. Yace ya akai? Suka ce ya yi mai mulki, baban mu tsoho ne, ya makance, ya yi kaza saboda rashin ɗaya ɗan, kuma ga wannan ma ɗayan. Sai ce kai wai kun san abin da kuka aikata akan Yusufa? Yahuza sai i gane murya wannan ai Yusufa ne ma. Sai ce ah, ko kai ne Yusufa? Yace yawwa, ana Yusufa wa za ki haka ne, ni ne Yusuf, wannan dan uwana ne, Allah ya mana baiwa, ya mana kaza, ya mana kaza. Sai iya ya rawani, sai ko suka rungume shi, suka sunkuyi da kai suna kuka, ce a'a, la tathribu alaikum al-yawma, ba wani zargi a raina, abin da Allah ne zai yayi. Kan kun tunanin zan riƙe ku dan kun mun kaza, duk ba wannan a tsakaninmu da ku, ai ku yan uwana ne. To haka ake so kai, kada dan uwanka ya ma abu wai ka ɗau matakin Allah ya azurta ka sai ka wulaƙanta shi. Wannan ba tsari ba ne na addini. Kaga dai abin da suka yi mar duka, zagi, aka jefa shi a rijiya, aka taho da shi wannan garin har Allah ya kashi wannan. Sai ya shiga ɗaki ce ina zuwa, ya je ya ɗauko rigarsa wacce Jibrilu ikama ɗin nan cikin rijiya ta aljanna. Sai ce to ga wannan rigar, idhabu fi qamisi haza, ku tafi da riga ta wannan, in kun je fa alquhu ala wajhi abi, ku jefa ta a fuskar babana, ya ti basira, ganin sa zai da masa. Yahuza ya ce to ni na kai masa bisharar bakin cikinka, na kai mata dan uwanka, to ni zan kai masa bisharar budewar idansa. Sai ya karɓi wannan riga suka taho. Annabi Yaquba yana zaune sai ya ce Lawi, ice na'am, ƙanshin Yusuf nake ji. Ice baba kai dai kana kan wannan al'ada taka da daddiya. Shi kuma annabi Yaquba ya ji alamar towar riga annabi Yusuf ne. Aiko suna zaune sai ga Yahuza a guje ta cikin murna da nishadi ina zuwa isa ko daga kan raƙuminsa. Ina baba yake? Yace yana ciki. Ya babana, ina fitowa shi annabi Yaquba kawai Yahuza sai cilla ma rigas, yana cilla ma tana dira a fuskar kanta je kasa, sai idan sai buɗe. An ce kai rigar ta faɗi, idan annabi Yaquba ya da inda yake. Ina cilla ma Allah ya ce da mu fartar da basira, sai ganin sa warar, sai koma inda yake, ba lokon idan, ba ramewa idan, ba farin idan, i koma zallan idansa. Yi rungume riga, ice ya akai? Suka ce ai Yusuf yana nan, shine ma sarkin Masar. Yace alhamdulillah. Yace ina wance babarsu kenan, matarsa ɗaya, fito. Ina wane, fito. Duk ita tara kan 'ya'yan. Sai kuma aka hau doki, wasu aka raƙumi, sai aka yi hanyar Masar. Annabi Yusuf ina gida a zaune, sai aka zo a gaya marar wazirai, mutanen nan sun zo da wani dattijo da wata mace. Yace eh, ai iyayena ne, ai musu masauki da sauri. Aka ɗauko kujeru aka shirya musu, aka kayan abinci aka ajiye. Bai fito ba sai da suka ci abincin suka gama. Annabi Yusufa sai ce a hau da su kan hasumiya su zauna. Aka hau da su matattakala hasumiya ta biyu, tasa ita ce ta bakwai. Suna zaune a nan, da ya leko sai ce a kai su ta sama. Za a kai su, Yakubu ya ce a'a, nan ce tamu, wannan matattakala a nan za mu tsaya, shi zai hau ta bakwai. Annabi Yusufa ya fito ta ƙofar yamma, i shigo, ina shigowa annabi Yakubu sai ce ku tayi tsaye. Yan uwan nasa da matarsa da shi suna miƙewa. Annabi Yusuf sai ya zauna, ina zama sai suka haka gabansa duk gaba ɗaya, da baban nasa da ita wancan uwar, ba wacce ta haife shi bace amma an gane ai, da sauran yan uwan da suka rankwafa. Sai ce ya ɗana, wannan shi ne fassarar mafarkin, ga su yan uwanka 11, ga babanka, ga ni babanka, mun zo gaban ka yau kuma kai za ka yi mana komai. Sai annabi Yusuf izo ya ce to kai su Adanu da kai su Buhanu, taska ta waje kaza, ku za ku riƙe ta, na san za ku iya, da wane da wane. Sai suke kuka. Ice me kuke kuka ne? Abinda Allah zai gashi yayi, duk wani da kuke babu shi.
Hikima Allah ya tabbatar da ita. Suka ce, "Baba, ka nemo mana gafara a gun dan uwanmu." Yace, "Ba ku ji lafazinsa ba ne, Yusuf?"